Ga duk tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barka da kasancewa tare da ni Usman Ma'azu a cikin wani sabon shiri na Tafiya Mai Nisa. Shirin Tafiya Mai Nisa, idan mai kallo bai manta ba, shiri ne da yake tattaki zuwa tattaunawa da mashahuran mutane da suka shahara suka kai wani mataki na aiki. A wasu lokutan mukan tattaunawa da masana, mahukunta da masu faɗa a ji a ɓangarori daban-daban. Mukan tattauna da masu sarautu a fannoni daban-daban domin jin inda aka kwana, inda aka tashi da kuma inda ake so a je. A wannan karon shirin ya yi tattaki ne zuwa jihar Gombe domin tattaunawa da ɗaya daga cikin mashahuran mutanen da suka shahara suka kai wani mataki a aiki har kuma suka yi ritaya. Sannan kuma za mu ji irin gwagwarmayar da aka yi aka zama abin da aka zama, da irin tudu da gangare da aka hau har aka zama abin da aka zama. Kada ku manta, shirin Tafiya Mai Nisa shiri ne da yake zuwa muku daga tashoshin talabijin ɗin Hijira TV, Al'umma TV, Wonderland TV, Arewa 24, Kaftan TV, Express Media TV da kuma Fact News. Sannan za ku iya bibiyan mu a kafafenmu na sada zumunta Facebook, Twitter da Instagram a Tafiya Mai Nisa. Sannan kuma za ku iya bibiyan shirin kai tsaye a tashar mu ta YouTube, wato Express Media TV, domin jin wasu abubuwa da mutane ba sani ba game da waɗannan mashahuran mutanen, a yayin da shirin ya yi tattaki zuwa garin Gombe domin tattaunawa da Justice Mu'azu Abdulkadir Pindiga mai ritaya, tsohon alƙalin alƙalai na jihar Gombe, sannan kuma a sarkin noman Najeriya kuma katukan Pindiga. Za mu tattauna da shi ne akan abubuwan da suka shafi aikinsa da kuma wasu abubuwa da suka faru bayan gama aikinsa da kuma wasu abubuwa da suka shige wa masu kallon mu duhu game da abin da ya shafi shari'a. Barka da shigowa cikin shirin Tafiya.
Zuwa, barka da zuwa.
To, Justice, za mu so mu fara da takaitaccen tarihinka domin masu kallon mu za su so su ji daga inda aka fara.
Ina muku maraba da zuwa, kuma ina farin ciki da ganin ku da kuma zuwa ku nemi labari na da kuma ku nemi jin yadda na iso har yau da na iso nan, na iso wannan mataki. A taƙaice dai tarihi na, ni an haife ni a cikin garin Pindiga. A yanzu Pindiga Emirate, da a Pindiga District. To, Pindiga Emirate inda sarkin yanka ne a wajen, an haife ni a wajen. To amma specifically a ce mun dai ana da rubuta, mu ba lokacin ban ba da muhimmanci a rubuta ranar da aka haifi mutum ba, don iyayenmu, tun da iyayenmu ba 'yan boko ba ne, suna nan, sai dai aka fi sai a dinga kamanci da a shekarar da aka haife shi, ko an kama wata ko an kawo giwa ko irin wannan.
Ko lokacin mulkin wani.
Ko lokacin mulkin wane. To wannan shine. Na fara daga Pindiga Primary School a 1967, 1960, 1964. An shigar da ni primary school 1963, amma a lokacin sai aka ce ba zan iya fahimtar sauran, kamar na yi ƙarami a cikin su, sai aka maida ni aka sani a 1964 na shiga primary school na Pindiga. Mu namu primary school din ba irin na yanzu na aji 5 ko aji 6 ba ne, mu aji 7, shekara bakwai bakwai muna yi. Na shekara 7 kuma tun da na shiga primary school a Pindiga, daga shekara na farko har 1970, ni nake ɗaukar na ɗaya, na biyu, na uku.
Masha Allah.
In kaga yara sun tare ni sun buge ni, to akan jarabawa ne, na ɗauki na ɗaya ko na ɗauki na biyu ko na ɗauki na uku. A ce ai malami ko malami suna so na ko menene, amma yara wanda suke jin haushi da aka fi sanin su irin yaran fada, su ce ai wannan su suna cikin gari, ya ɗan ƙauye, ɗan anguwan gaba, so ya anguwan mu anguwan Kwabbaji. Anguwan mu anguwan Fulani ne, babu wani yare, babu wani yare daban, mu Fulani ne anguwan mu. A lokacin da aka haife ni, lokacin muna yara, anguwan mu ko maroƙa da kiɗa ba sa zuwa, sai dai akwai wanda ake gaya musu wai maroƙan malamai masu wanda suke kiɗan su kifa ruwa ko su zo kiɗan ko dunu ake faɗi, so irin wannan anguwan Kuɓaji. Saboda haka ina da akwai wata a cikin ajinmu wanda ita take in aka tare ni za a buge ni, take zuwa ta karɓe ni, ta je ta yi ɗamara, ta zo ta dambe da yara.
Ta fi ƙarfin.
A ta fi ƙarfin su, don babba ce, ta fi ƙarfin su. To daga nan kowane entrance na 1970 na zo na faɗi a interview, don na zo interview a Government Science Secondary School na Gombe ɗin nan, nan na zo na interview. 1971 na sake yin common entrance, Na ci nan ma interviewer ɗin, wani interviewer ɗin shi wani mutum, wani Indian ne, the same person that interviewed me a 1970 shi ya sake mini interview 1971. In fact, surprisingly, da zan sa kafa na zan shiga interview hall ɗin, daga Indian ɗin ne kuma shi ne kawai ba kowa a gabansa. Sai na koma, sai aka ce ka kan ba kama, me yasa ka koma? Na ce this gentleman interviewed me last year and he failed me, so why can I go to again? Sai aka tutsa da dariya, sai aka ce in je wajen sa. Na je wajen shi, but still I could not, he did not pass me. Ko kuma ba he did not pass me ba, Allah ya sa ba nan zan je ba. Muka tafi Arabic Teachers College Gombe in 1973, early 73, either it was in January. Yes, in January muka tafi early 1973, Arabic Teachers College Gombe. To daga nan dai ba irin makarantun yanzu ba, da muka zo ATC Gombe, it looked like a boarding school and it looked like a day school. Za mu zo mu yi karatu, amma dai an kama shi principal din mai ƙoƙari ne, Alhaji Abubakar Abba Gire, wannan Adamawa State ne, Alhaji Abubakar Abba Gire. Don muna zuwa ainihin principal din makarantar ya tashi, aka kawo Abba Gire. Da Dodo ne. Muna zuwa Dodo na tashi, sai aka dawo, sai Abba Gire ya karɓa. Daga ATC Gombe kuma na gama, muna gamawa a June ne, July kuma aka bamu appointment na TS Teachers 1977. 1977 muna gamawa aka bani headmaster. From that very time, July, har na zo 1981 ne nake gani, 81 na zo na tafi College for Legal and Islamic Studies na Misau. Mu muka mu ne second set, amma mun je mun samu first set din suna na aka haɗa mu tare da su. Muna zuwa ATC Gombe muka gama 5 years
A Legal Misau.
Muka tafi Legal Misau, nan ma muka shekara 2, shekara 2, shekara 2. Legal Misau mu muka buɗe ta. Daga Legal Misau 1982. To a ƙarshen 81 ne nake jin wani aboki na, muna zanne a bakin wani kanti a Sabon Layi. Sai ya zo da jarida. Ya ce, "Wane, ka gama legal, ga nan university na Sokoto sun yi advertising, kai ka yanka." Ina kallon sa da wannan abu, "Ka rubuta application mana." Da yana faɗa kuma I did. Na rubuta application, bai wuce sati 2 ba sai ga admission letter. Komai a cikin admission letter ce immediately, immediately, immediately. Na tafi University Sokoto 1982 to 1986. 86 to 87 na tafi Nigerian Law School a Lagos.
Masha Allah. Daga nan ne kuma ka tsunduma gadan-gadan.
Yawwa, na tsunduma gadan, na tafi Nigerian Law School a Lagos. Muka gama 87. To a 87 din muka gama, na dawo. To dama ina an ɗauke ni a sa registrar lokacin da na gama Misau ɗin nan. Aka ɗauke ni a sa registrar, kuma na tafi law school, na tafi university, ana ba mu allowance. Ina riƙe da na yi ta hawa dai daga registrar, na yi assistant registrar, then registrar, senior registrar, hakan na har na zo aka bani acting chief registrar na High Court na Gombe State. Lokacin an yi creating Bauchi da Gombe. Amma da ina Bauchi State, na yi aiki a Ningi, na yi aiki a Tafawa Balewa as chief magistrate na ni na buɗe kotun chief magistrate court na Tafawa Balewa. Daga nan na dawo Ningi, don daga Ningi ne na dawo Gombe. A Bauchi State kuma akwai time da ya kai da na riƙe kotu ya kai biyar ni kaɗai, in je wannan kotun na zo, in je in riƙe wannan kotun a wannan lokacin. To da muka gama sai aka yi creating Gombe State. Da ba zan dawo Gombe ba, because mutanen Bauchi sun nuna ba zan dawo ba, suna so na. Ina zanne kawai sai ita CJ, acting chief judge, Justice Zainab Bulkachuwa, sai ga takarda maza maza in dawo Gombe yanzu in heading chairman na environmental sanitation. Ga appointment yanzu yi, shine na dawo Gombe. Ina dawowa Gombe ina chief magistrate, sai aka kira mu interview na mu zama chief registrar. Na chief registrar ni Da ni da Apollos, wani daga Ministry of Justice, aka ɗauko shi, aka ce mu yi interview tare. Muka yi, ba na manta kan mu nawa ne, amma dai mun yi interview muna da yawa. So amma ni da na riƙe acting chief registrar kusan wata 6 ko shekara guda ba a bani ba, sai aka ba shi Apollos. Amma ni na riga na san wannan nufi ne na Allah, ba zan yi hushi da kowa ba. Aka ba shi chief registrar, sai aka bani deputy.
Masha Allah.
To ina deputy ne, ban yi zaton na jima da yawa ba. An ban yi zaton na wuce wata 6 ko 7 a deputy chief registrar din ba.
Masha Allah.
Sai aka bani appointment na high court judge, aka bani appointment na judge na high court na Gombe State.
Masha Allah. Masha Allah. Kasantuwar cewa tun ana jihar Gombe, Gombe tana jihar Bauchi, ka fara ka shiga cikin wannan tsari.
A tun na jihar, to a jihar Bauchi.
Tun a jihar Bauchi.
Eh, a jihar Bauchi.
Wace shari'a ne Justice ya yi wacce za a kalla a ce shari'ar da ta bashi wahala tsawon lokacin da ka ɗauka kana wannan aiki?
To shari'u da yawa, duk wani shari'a da suke ba mu wahala kamar shari'an kisan kai. Wannan duk na shiga ciki, wanda wani lokaci za ka yi tunanin ya za ka yanke wannan shari'an, kuma in ka yanke za ka ji tsoron ina za ka fita, ina za ka bi. To wa'annan shari'u yawanci na kisan kai ko kuma armed robbery. Armed robbery da brigandage, duk irin wannan shari'u da muke da a magistrate court, gaskiya sun ba mu wahala. Don dangane da halin jama'a, muna tsoron jama'a, muna tsoron fita cikin mutane.
To kamar misali, ka yi shari'o'i da yawa da yanzu ka faɗa cewa akwai shari'o'i da yawa da suka baka wahala, musamman wajen yanke hukunci. A yanzu a ƙasar nan ana fuskantar wasu matsaloli da al'ummar Najeriya ko kuma na duniya suke kallon kamar inda aka fi samun tasgaro ɓangaren shari'a ne. Shin kai da kake gefe yanzu ka fuskanci wannan matsalar da al'umma suke kallo?
Eh, ban fahimci abin da kake nufi a nan ba. Kamar yaya kake faɗi?
Kamar misali, matsalar rashin tsaro da take faruwa a ƙasa, suna danganta shi ma da kaman rashin adalci da aka yi wa su waɗanda ake gani kamar su ne 'yan ta'addan, kuma an gagara yanke hukunci ko kuma a yi musu wani abu ba a yi hukuncin da ya kamata ba, shi yasa suka ga cewa ya kamata su yanke shawara su fara ɗaukan makami a hannunsu, su dinga yin ɗaukan hukunci a hannunsu.
Ina ganin wannan ta'addanci da yake faruwa a cikin ƙasar nan ba wai don ba samu hukunci na gaskiya ko hukunci na gari ba, a'a. Abin da ya taso da ta'addanci, halin da ƙasar take ciki, yadda ake tafiya ne taso da ta'addanci. Inda muna kan muna bin, muna kamanta gaskiya daga sama har ƙasa, ana bin yadda ya kamata, ba ma'aikatar shari'a ba ta laifi. Kusan ma'aikatar shari'a ita ce wanda take shan wahala a cikin mulki a gwamnati. Kasan tunda an ce constitution na 1999 ya ba da, ya raba ƙasan wajen kan mulki kashi uku: akwai shugaban ƙasa, gefen shugaban ƙasa daban, akwai gefen 'yan majalisa daban, akwai gefen shari'a daban. To gefen shari'ar nan ita ne aka fi banzatarwa, ita ne ake wofantar da ita, ba a kula da ita, ba a ba su, ba a yi musu yadda ya kamata. Inda ana musu yadda ya kamata, ba da gudu ake yi. Ba kowa yake so ya dawo ma'aikatar shari'a ba. Yana ko ka je kai karatu, ba za ka yi niyyar cewa bari ka dawo ma'aikatar shari'a ba. To amma daga bayan nan ne abubuwan suka gyaru, yadda yanzu kowa da kowa yana so ya je ma'aikatar shari'a.
Masha Allah.
Amma ba laifin ma'aikatar shari'a ne yasa ake banditry a Najeriya ba, ba wannan ba ne, ba shi ba ne.
Masha Allah.
Wannan tsarin mulkin ƙasar nan ne, yadda shugabanni da suka sa, wasu suka sa son zuciya a ransu, shine ke kawo wannan.
Masha Allah. To, mai shari'a, kasantuwar cewa wannan shiri yana da gaba, za mu tafi gaba ta farko domin mu ɗan tsahirta, kai ma ka ɗan sha ruwa, alabashi idan mun dawo sai mu ɗora. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna tare da ni Usman Mu'azu ne daga nan a cikin shirin Tafiya Mai Nisa, shirin da yake tattaunawa da Justice Mu'azu Abdulkadir Pindiga mai ritaya, tsohon alƙalin alƙalai na jihar Gombe kuma sarkin noman Najeriya, sannan Katcon Pindiga. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan mun dawo za mu ɗora.
Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duka tafiya mabuɗin ilimi ce dai duba.
Duk tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa, da fatar kuna tare da mu a cikin shirin Tafiya Mai Nisa, shirin da ya tattaki zuwa garin Gombe domin tattaunawa da Justice Mu'azu Abdulkadir Pindiga mai ritaya, alƙalin alƙalai na jihar Gombe, sannan kuma sarkin noman Najeriya, katukan Pindiga. Barkamu da dawowa, Justice.
Yawa, barka da.
To, kasantuwar wannan abu, an ce dai tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi, duk abin da za mu tattauna mafi akasari za mu taɓa ɓangaren abin da ya shafi shari'a ne wadda ka daɗe a ciki kana yi.
Sosai.
Daga lokacin da ka fara shari'a zuwa yanzu da ka bar aiki ka koma gefe, akwai wani abu a ɓangaren shari'a da kai ko a ɓangaren aiki da kai wanda bayan ka bar aiki kake da na sanin yinsa?
To, da gaske babu.
Masha Allah.
Babu wani abu da nake ɗan da na sai da ban yi ba. Ni dai aikin shari'a na yi shi bisa ga yadda ka'ida ta shimfiɗa da yadda kuma na aka rantsar da ni, aka sa ni akan tafarkin shari'a.
To
Ba na ɗan da na sani.
Kamar misali, akwai wani abu da misali ka yi shi wanda kuma a lokacin da kake aikin, yanzu da baka aikin kake jin daɗin yin wannan abun?
Kamar abu kamar me?
Kamar misali, watakila akwai wasu ko marayu da a shari'arsu ta zo gabanka wanda ka ƙwatar musu da hakkinsu, wanda bayan ka gama wannan shari'an ka ji a ranka cewa kai kanka ka gamsu, ka ji daɗin yin wannan abu.
A wannan ka akwai shari'u da yawa. Akwai shari'an da na yi a Ningi lokacin na cin magistrate. Wannan kam akwai shari'u da yawa da zaka ji daɗi ai. Akwai duk wanda ka tabbatar ka yi shari'a ka ji daɗin shari'an, ka kwata masa, ka ƙwace, ka kwata masa hakkinsa da kuma ka bashi ƴancinsa, ba za ka yi alfahari da wannan shari'u. Muna da su, kuma ina da wa'annan, ina jin daɗin na yi abin da ya kamata.
Kuma har yanzu watakila akwai waɗanda suke raye suke zuwa suke godiyan irin abin da aka yi musu.
Har jiyan nan ma akwai wanda suka zo. Duk yanzu haka mutane za su taso ko ta ina za su zo su wane mun zo, don Allah ka sa mana baki, ka rufa mana asiri, ka taimake mu. An kama ɗana yau shekara 2 ba a fito da shi ba, bai shiga ba, wannan an yi kaza kaza. Muna jiyan nan nake ga wata mata, kin san na ritaya, ba za ki abun nan ba, amma dai bari mu binciki menene laifin yaron naki da kama shi. In muka gane laifi ne wanda dole sai a yi maganar lauya, to sai a baki shawara ki je ki ɗauki lauya ya je kotu don ya kare hakkin ɗanki. Har gobe na wannan yana faruwa.
Masha Allah. Ya za ka kwatanta rayuwarka a yanzu da baka shari'a da kuma a lokacin da kake shari'a?
Yanzu ina da yanci na zan zanna in huta, in kwanta, in je ko ina, ina jin daɗi. Amma duk da haka ba na zuwa ko ina ɗin. Amma yanzu ina jin na huta, ba na damuwa da safe zan tafi aiki, zan je in je wani ya zo, ko kuma zan je ƙarƙashin wani, zan je ya tabbatar na zo aiki, ko kuma in ce ga aikin nan na zo shi. Amma yanzu kan ina zaman freedom nawa.
Ka zama mai cikakken ƴanci.
Cikakken ƴanci.
Masha Allah.
Sai aikin gona ta kawai da nake tafiya.
Masha Allah. Kafin mu zo abin da ya shafi harkar gona da noma, za mu so mu ji me kake guje wa masu shari'a na yanzu? Me kake guje musu faɗawa, ko kuma wane jan hankali za ka yi wa masu shari'a yanzu a
Eh, abin da nake guje musu shine kada mutum ya yi shari'a da son zuciya. Ko kai waye, kada ka yi shari'a da son zuciya, ka yi shari'a da gaskiya da kuma yadda doka ta tsara na shari'a, ka yi shari'a bisa gaskiya. Kar ka tauye hakkin Mai hakki ka baiwa maras hakki.
mai haƙƙi.
Don in shari'a ta tafi daidai a Najeriya, da shari'a da 'yan sanda in har suka miƙe daidai, ba za a samu matsala a Najeriya ba.
Masha Allah.
Inda shari'a ta tafi santa, mai shari'a ta zama kasance kowa zai gadara da shari'a, 'yan sanda ma suka miƙe aka tafi tare, to ba za a samu matsala a Najeriya ba.
Masha Allah.
Ko in kowa zai tsaya ya taka ƙasa ya aikinsa, wallahi ba za su ba wata matsala za a samu a Najeriya.
Masha Allah.
Yes.
To yanzu kamar misali matasa masu tasowa, wani irin abu kake so su mai da hankali, musamman da ake ganin cewa su ne manyan gobe, abin da ya shafi tsarin rayuwarsu da kuma mulki?
Abin da nake so matasa su tsaya a kai, su dogara a kai, gaskiya. Su yi karatu babban ta su samu ilimi, in sun samu ilimi kuma su riƙe gaskiya. In an riƙe kishin ƙasa da gaskiya da kishin ƙasa, to wallahi su ma za su ji daɗin rayuwarsu, kuma ƙasarmu za ta ci gaba, ƙasarmu za ta bunƙasa yadda ko a ina a duniya za a ringa misali da mu.
Masha Allah. Yanzu da ka koma ɓangaren abin da ya shafi a zaman kanka da 'yancin kanka, musamman da baka aiki, ka riƙe sarkin noman Najeriya. Wani irin abu ka fuskanta game da abin da ya shafi matsalolin da ɓangaren harkar noma yake fuskanta a Najeriya?
Tun ina koyarwa a headmaster, tun a wannan lokaci nake noma. Don abun da na tashi ne na samu a gidanmu, babana aikinsa noma ne, manomi ne, kowa sani. Ina noma. Na yi noma a Ningi, wanda na samu buhu 1000 na shinkafa. 1000, ba wai ƙasa da 1000 ba, 1000 na samu na shinkafa a Ningi. Ina noman masara, da na dawo ina nan ina macin majistar ɗina har na zo high court ɗina, ina akwai shekarar da nake duba buhu 3000, buhu 4000, duk ina yin na wannan abu nan ɗin. Union Bank ya sun an jera shekaru da yawa suna bani kuɗi. A yau ɗin nan ma Union Bank suna bi na kuɗin noma da ban ƙarisa biya ba. Saboda haka noma abu ne mai albarka, noma abu ne da zai sa arziki, noma abu ne da zai taimaka wa jama'a kuma ya taimaka wa ƙasarmu. Yanzu a bana, yanzu nan zan fita, zan je zan fidda zakka. Bana dai amfani kowa yana kuka bai kyau ba, amma duk da haka na samu buhu 2000 da wani abu.
2000.
2000, na samu masara 1000 da wani abu, na samu gero 1000 da wani abu. Wake na ne bai kyau ba, bai wuce buhu 100 da wani abu na samu ba a bana. Yanzu haka na shirya zan je zan babbaye mutane, za a fara fidda zakka a yau ɗin nan. Ko da na riga na fara da kwana 3 da ya wuce.
Masha Allah.
Eh, saboda haka ina noma yadda ya kamata. A dalilin wannan Union Bank suke bani kuɗi na yi noma, na samu na zama na zakara a noma, har Obasanjo bani a 2026, 2025, 2026, 2027, shekara 3 a jere na karɓan ina karɓan abun nan na noma.
To da yake ka
A yanzu haka na yi ritaya, a yanzu haka ina shugabancin Commission of Inquiry a Sokoto State, jibi ma zan koma.
Masha Allah.
Commission of Inquiry na yadda gwamnatin Tambuwal ta yi da ya yi da al'amuransa da al'amuran gwamnati da kayayyakin gwamnati da motocin gwamnati da dai duk wani abu na gwamnati. Yanzu nake bincikawa don mu fito da gaskiya akan abin da ya faru. Mu bai mai gaskiya gaskiyarsa, mu ƙaryata makaryaci. Kuma in akwai hukuncin da za mu yi recommending, za mu yi recommending hukuncin da ya kamata a mutu.
Masha Allah. To da yake ka daɗe dai a cikin abin da ya shafi noman tun lokacin da kake jihar Bauchi ma.
Tun ina
Wani irin matsala kake ka gano a zaman ka manomi tun a wancan lokacin zuwa yanzu?
Rashin ɗaukan noma serious a gwamnatoci. Gwamnatoci ba sa ɗaukan noma Da muhimmanci shine kawai.
da muhimmanci.
Ba za a nemi taki ba sai an yi shuka, amfani ya tsira, mutane talaka suna son taki, za a zo a rasa ma amfani ya fara lalacewa. Kuma in za a samu tallafi, in ba kana da daman yadda za ka samu tallafi ba, ba za ka samu tallafi ba.
A matsayinka na wanda kake wannan ɓangare, idan yanzu misali gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta buƙaci ta yi aiki da kai akan abin da ya shafi harkar noma, shin duk da cewa yanzu ka ce zaman kanka da kake ka fi jin daɗi, za ka iya ba da haɗin kai ka yi wannan aiki?
In dai aikin noma zan iya haɗin kai, ko aikin shari'a ma zan yi. Yanzu ai na faɗi na wani aiki wanda ba na riga na yi ta. Kowane aiki ne wanda zai kawo ci gaba, zai taimaka wa ɗan adam. Wallahi ina shirye da na yi. Ina shirye da na baiwa gwamnati haɗin kai don mu samu ci gaba. Ai gwamnatin ma ci gaba take so da kuma ta sauwaƙe wa talaka halin rayuwa.
Amma kamar gwamnatin da ta shuɗe, gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ba da tallafi na noma wanda ake ganin cewa wasu daga cikin manoma ɗin za su zo su karɓi kayan, su zo kuma a wurin za su sayarwa waɗansu su yi amfani da kuɗi.
Ai ba don ba su wanda suka karɓa suka sayar don ba su ba ne manoman. Da su ne manoman da ba za su sayar ba.
Ma'ana ana buƙatar a tantance
A tantance waɗanda za a taimakawa sosai.
yawa, a taimakawa.
Eh.
Masha Allah.
Eh, abin da zan faɗi wa da shawara da zan ba masu hannu da shuni, su yi zaman lafiya da mutane. In abu na taimako ya zo, a taimaka. Duk kankantan taimako baya muni ko baya kaɗan. Duk taimakon da za ka yi baya muni, baya kaɗan. In taimako ya zo, ka yi wa mutane. In mutane suka zo, kada ka walakanta su, kar ka faɗi kalman da zai kaskantar da su. Kowa ka ba shi mutuncinsa, ka ba shi haƙƙinsa. Saboda ka ai zaman Allah da Annabi, a zama tarayya da zama kuma na gari.
Kasantuwar cewa a halin da ake ciki yanzu matasa an ce sun tsinci kansu a wani yanayi da suke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, wanda ake ganin miyagun ƙwayoyin nan zai daƙushe su ƙasa kuma zai mai da ƙasar ma baya. Wani irin jan hankali za ka yi wa matasa?
Wato rashin aikin yi yana kawo wannan, zai kawo halin wannan a shiga irin wannan hali ɗin. Rashin aikin yi yana sa shaye-shaye, yana sa munanan ayyuka, miyagun ayyuka. Saboda haka a yi ƙoƙari a sama matasa abin yi, kuma a taimaka, in ma ba aikin gwamnati ba, a ba su damar da za su iya riƙe kansu, a ba su tallafin da za su iya riƙe kansu. To wannan abu zai koma, za a rage, zai koma ƙasa sosai. Ba za a kasance dai, ba wai za a ce za a bari ba, amma za a rage matuƙa.
Na san ko da kuke gefe kuna ganin wasu abubuwa musamman a harkar gwamnatoci da ake gani suna tafiya kamar ba daidai ba. Wani irin jan hankali za ka yi wa gwamnatin Najeriya wajen ganin cewa ta yi ƙoƙari ta yi abubuwan da za su ciyar da ƙasa gaba da al'ummar Arewa da kuma ƙasar ma baki ɗaya?
Gwamnati, daga gwamnatin tarayya har gwamnatoci, su riƙe, su taimaka wa talaka ya riƙe, a riƙe noma. Noma kawai ya ishe mu, ko ai da Najeriya ba mu da mai. Daga baya ne aka samu mai. Noman ake yi, kayan abincinmu, kayan su irin su fatu, su abin da muke dabbobi ake waje, duk daga nan arewa muke yi. Wannan kuma ana samu, aka samu ci gaba, ba taɓa samu, ba a samu ci baya. Duk da dai wani zai fito ce a ai ba haka ba ne, da babu jama'a ne, yanzu kuma jama'a suka yi yawa. To ai jama'an suka yi yawa, sai a ƙara aikin da za aikin noman zai yawa, kuma jama'an za su yi. Mun fi China ne? China yau a duniya akwai wanda fi su population ne? Ai ba wanda fi su yawan jama'a. Suna riƙe da kansu, har ma suna kawo mana abinci a ƙasashen nan muna siya. Saboda haka a riƙe noma, gwamnatoci su tashi tsakanin su da Allah su taimaka da wa talaka, su taimaka wa manoma, manoma su tsaya da kansu, ba za mu shiga cikin wahalar rashin abinci.
To muna godiya da ka ba mu lokacin ka har muka yi wannan tattaunawa na tsawon rabin sa'a. Domin a ko ba komai mutane za su samu darasi daga cikin yadda ka gudanar da rayuwarka da kuma yadda mutane ya kamata ma su zauna da maƙotansu, abokan zamansu, yadda kyautatawa za ta shiga tsakani har a kai irin wannan mataki da ka kai da a yanzu kana jin cewa ba za ka iya barin cikinsu ka tafi wani wuri ba.
A ba zan iya bari ba, da gaske ba zan iya bari ba.
Masha Allah.
Kuma ɗazu ka tambayi akwai wata ƙalubale a cikin harkar shari'a da ta fuskance ni. Yanzu na duba a cewa yayin da za a bani chief judge na Gombe, na samu ƙalubale daga gefen Tangale-Waja. Akwai wata mata aka ce wai ta riga ni, ba kawai ba ne. Aka ce ita ce tafi da ni, don haka ba za a bani ba sai a bata. Da haka muka yi, na riƙe chief judge, acting chief judge shekara 2, tun 2019 sai har 1 ga watan January 2022 na yi ritaya akan matakin acting chief judge na Gombe State. Kuma na ji daɗin riƙewa, ko na ga na yi nawa abin da ya kamata na yi, ba za a judicial, ma'aikatan shari'a ta Gombe za ta kwanta da ni ba.
Masha Allah.
Yes.
Masha Allah. To a ƙarshe, tunda ka ɗan taɓo wani abu, zan so a masu kallon mu su ji daga cikin menene wanda kake alfahari da su daga lokacin da ka bar aiki zuwa yanzu na zamanka a mai riƙo na alƙalin alƙalai na jihar
Alfahari da yadda na zo na gyaggyara kotuna, na buɗe kotuna, na ɗauko jama'a, kuma ya kasance har abada ba za a taɓa manta a wannan tarihi ɗin ba.
Masha Allah. Masha Allah.
Kuma na ɗauki ƙananan ma'aikata, na ɗauka a lokacin wannan gwamna ya taimaka, ya bani haɗin kai, kuma abubuwa da dama wanda na roƙe shi ya yi mana.
Masha Allah.
Ya yi wa Gombe State Judiciary.
Masha Allah.
Wannan ina fata ko ina ga kamar har yanzu yana yi.
Masha Allah.
Eh.
Muna godiya da ka ba mu lokacin ka har muka yi wannan tattaunawa, kuma idan Allah Ubangiji ya ƙara ba mu lokaci, wani lokacin za mu dawo domin mu ƙara jin wasu abubuwa, don idan an ce za ka faɗi duk abubuwa da matakan da ka yi ta bi har ka zama abin da ka zama, lokacin da aka ware wa shirin ba zai ishe mu ba.
Ba zai isa ba.
Muna godiya. Idan Allah Ubangiji ya ƙara ara maka lokaci, muna buƙatar lokacin ka a ƙara ba mu wani lokacin domin mu ƙara zuwa mu tattauna da kai akan wasu abubuwan da suka shafi rayuwarka da kuma darasin da al'umma za su ɗauka daga.
Idan Allah Ubangiji ya ba mu aro rai, ya ƙara mana tsawon rai, don ran aro ne, zai karɓi kayansa, kuma ya ba mu tsawo, ya ƙara shi ya tsawo, ko Gobe na gama binciken da nake na Sokoto State, you are free, ku za na ba ku daman ku zo ku ji ya aka gudanar da wannan Sakamakon bincike na ma'aikata hanyar shari'a ta don judicial ne, ya shafi shari'a ne, ta shari'a za mu abin da mu ba da shawara a gwamnati.
Sakamakon bincike. Masha Allah. Muna godiya. To masu kallon mu, a nan za mu jimtse shirin, kasantuwar mun ɗauki rabin sa'a muna tattaunawa da Justice Mu'azu Abdulkadir Pindiga, katukan Pindiga, kuma a tsohon alƙalin alƙalai na riƙo na jihar Gombe, sannan kuma sarkin noman Najeriya, wanda ya ba da gudunmawa a fannoni daban-daban. Idan muka kalli yadda ya ba mu labarin rayuwarsa da kuma irin darasin da masu tasowa za su ɗauka daga cikin rayuwarsa. A madadin hukumar gidajen talabijin na Hijira TV, Al'umma TV, Arewa 24, Wonderland TV, Kaftan TV, Express Media TV da kuma Fact News. Ni Usman Ma'azu nake cewa ku kasance tare da ni a wani sabon shirin na Tafiya Mai Nisa domin jin bakon da za mu kawo muku. Ma'asala.
Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duka tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.
Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duk tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.